Ta ijma'i tun daga zamanin sahabbai har wanda suka biyo bayansu. Shi yasa za ku ga yanzu duk wata ƙungiya wacce take ta son zuciya, cikin abin da take fakewa da shi shine sai a ce shugabanta sharifi ne, jikan annabi ne. Ko ba sharifin ba ne ba, sai an ƙaƙaba wai dan kar a ce to ayya za a yi wani ya shugabanci babu ƙuraishe ba. Yanzu duk su Shehu Tijjanin nan wai sharifai ne, duk su ma jikokin annabi ne. To ba wannan ba ne ma zai baka labari, gwanda shi ma kila akwai ɗan alamar jinin Larabawa a jikinsa. Yanzu nan Zakzaky ma fa wai jikan annabi ne. Kuma abin ya baku dariya ko? Da tafka dafkan kwalansa fa a kumatu, wai sharifi ne. Wallahi wannan wasan yana da ban dariya ƙwarai da gaske, da rainin hankali. Kuma abin da zai baka mamaki su a wajen 'yan Shi'a mana ban dariya, yanzu kaga Zakzaky yana da yayye da ƙanne, kuma yayyansa ciki akwai 'yan Izala. Yanzu shugaban Izala na Zaria Local Government, Malam Sani Yakubu, wansa ne, mahaifinsu ɗaya, amma shi ba sharifi ba ne saboda shi ɗan Izala ne, amma shi ƙanin sharifi ne saboda ɗan Shi'a ne, kalan dangi ko. To haka za ka ga su 'yan Shi'a sun fi zaƙewa a nan. Suka je suka zaɓi waɗansu mutane mutum 12, suka ware, suka ce wai su ne waɗannan mutane 12 da annabi ya ce halifofi za a yi cikin Ƙuraishawa, ga su su 12. Abin da zai baka mamaki, a cikinsu har da Khomeini, shi ma abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori, shi ma wai sharifi ne. Irin wannan abubuwa na wasa da addini, na rainin hankalin mutane, yana da yawa a cikin al'umma. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga a ƙasashenmu nan wasa da sharifantaka ya fi yawa. Kuma ba komai hakan yake nunawa ba, abu biyu ne. Abu na farko, wannan yana nuna maka irin yadda mutanenmu suke da san Allah da san annabi na gaskiya. To wannan ake amfani da shi sai ake damfararsu. Yanzu 'yan ɗariƙa duk wani sadaka yalla da suka yayi bo da tsummo karansa, sai a zo a ce maka jika annabi ne. Wani sadaka yalla da na gani, wai shi har cewa yake saboda bai da kunya, wai duk wanda ya gan shi ranar Litinin ne ko Laraba, wai duk zunubin ka an yafe. Ya karɓi 'yan sadakokinsa, ya ɗan sanwa mai tafinta, ya kama gabansa. Wallahi ranar da na yi wannan karatun, ina jin ko a nan ne ko a wani majalisi na faɗi irin wannan, wallahi wani daga Maroko, Maroko Fas, garin su Shehu Tijjani, ya bugo min waya, ya ce wallahi malam, wannan abin da ka faɗa gaske ne. Yanzu maganan nan da nake maka, akwai wani sadaka yalla, shi ba, ya ce yadda ka faɗa ɗin sunan ya yi daidai da su. Ya ce shi ba ɗariƙar Tijjaniya ma yake ba, wata ɗariƙa yake, amma ka san me ya zo ya ce min saboda ni ɗan Najeriya ne? Na ce a'a. Ya ce wallahi malam, caye wai mu zo Najeriya, zai buɗe min zawiya da komai, zan zama wakilinsa a nan, wai ana samun kuɗi a Najeriya. Wallahi boys ɗin da muka yi da wannan ba Allah yana waya ta yanzu. To saboda mutanen Najeriya, musamman Kano, akwai san addini. Duk wani ɗan damfara addini in ya kwaso jiki sai ya ina, sai ya zo ya dire mana a nan. Ai tarba aljanna, mutane suna ta siya. Wallahi ka sai gaibu, ka sai banza. Wallahi ya ci kuɗinka a banza. Allah ya ci kuɗinka a banza. Ka taɓa ganin mutum ya sayar da abin da bai da shi? Wannan shine tsantsar cinikin biri a sama, cinikin kifi a ruwa. Kai wallahi cinikin kifi a ruwa ya fi wannan dahir, dan shi kifin ka gan shi, kuma an laliba a ruwan in an yi sa'a ka samu. Amma magana aljannan nan bai je ba fa ya gani, shi ma yana da ita ko bai da ita, yana cikin masu ita ko baya cikin masu ita. Yo ko yana da ita zai siyar ma da tasa, in ya siyar da tasa tawa zai shiga shi? Kuma mun sha faɗan misalin nan a fili yadda mutane za su gane. Duk mutumin da ya ce zai baka aljanna, ya fita daga gidansa na Najeriya ya baka. Ƙaramin misali, ba zai iya baka gidansa da yake zaune ba fa, amma ya ce ya baka aljanna kuma ka yadda, kuma ka cake kuɗi ka bashi ya ɗaure a walaja, ya ci banza. Kai ƙaramin misali, ba gidan da yake ciki ba, ce filinsa da yake GRA ya baka ɗaya, Billahi lazi ba zai baka ba. Kuma aljanna saboda rainin wayo sai kaga aljanna ana siyar da ita da kuɗi kaɗan, ko ba haka ba? Saboda an raina mutane, wani sai wani ya kawo 10,000 a ce kai ma an baka, wani ya kawo 20 kai ma an baka. Amma fulotinsa na Najeriya ya sayar da shi miliyan 10. Ma'ana fulotinka na Najeriya ya fi aljanna tsada? Ubangiji ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat, aljannar da girmanta ya kai sama da ƙasa, darajarta ta fi ta duniya, amma ka sayar da ita 10,000 saboda ka raina hankalin mutane, kuma su ma sun raina wa kansu da kansu hankali. To da haka dai za ku yi ta ganin abubuwa na wasa na da'awar sharifantaka. Saboda me? Saboda a mulki mutane, a yi musu wayo. Yanzu galibin waɗanda suka yadda da maganganun Shehu Tijjani aka tafi da ƙwaƙwalansu, hujjar ai jikan annabi ne, ai jikan annabi ne. To wa ya gaya ma dan Allah? Mu mutanen Kano mun ga abubuwan ban mamaki da sunan jikan annabi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun gani kuma muna kan gani. Na taɓa ba ku labari, wani sharu ya kawo min ziyara da sallah lokacin ina Rijiyar Lemo wajen shekara 13 baya. Ba shi ne ya zo ba, abokinsa ne zai zo, sai ya ce bari ya zo. Da shi ne bayan an zo mun gaisa, ashe shi yana ƙulle da ni. Sai za a tashi an gama gaisuwan ma za a ce, malam ku dai matsalar ku ba kwa son sharifai. Na ce kai aiki sabo, to zauna mu tattauna, ya aka yi ba ma son sharifai? Ya ce eh mana. To shi ashe ana ce masa ahalan sharifi ne. Kun san alamar sharifantaka a Kano? Ka sa farin kwalli, ka kirɓa mayafi da rana, ka sa carbi a wuya, kana yaro kai ta cin goro, to ka zama sharu. Shikenan. Sai na ce masa a'a, mu ba sharifai ba ne, ba ma so, mu dai cuwa-cuwa ne ba a yi mana. To ya cuwa-cuwa malam? Sai na hau masa lissafi, sai na gaya masa wani mawaki a Kano da yana waƙa yana cewa ina son ku sharifai. Kowa ya san lokacin shi ba sharifi ba ne. Da ya zo da ya fara ka zai yi dabaru da dabarun 419 ɗin, sai ya zo ya yi wata waƙa, sannu gwarzo ɗan Usmanu Shehu Malam Tijjani. A nan sai ya ba wa babansa shariftaka. Ai babansa sunansa Sharu Usman. Kwana biyu baya zuwa makaranta, Malam Tijjani ya ce Sharu me yasa baka zuwa, ko makarantar ce ta yi ma nisa? Duk ya gama waƙe babansa, to kaga tafiya ta taho. Ɗan Sharu ya zama me? Sharu. Shikenan shi ma sai ya zama Sharuwa ne. Sai ya sa farin kwallinsa, ya kirɓa bargonsa da rana, ya tauna goronsa, ya ta muzurai ana sharuwa ne. Shikenan fa kamfanin. Wallahi da kansa shi wannan sharifin bayan na feɗe masa abin filla-filla sai ce kuma fa haka ne malam. Ni na san a unguwanmu ta sharifai akwai wani wanda yake bakon ɗan haya ne, kan ya zama ɗan haya a sharifai ba sharu ba ne, amma yana zama ɗan haya a sharifai shi ma ya zama sharu. To da Allah wannan ya zama hankali. Yau mutane sun fi martaba dangantakar su fa saboda dangantaka annabi. Yanzu gidan sarauta baka isa baka je ka ce kai ɗan sarki wani ne, in ba ɗan sarkin ba ne sai su zane ka. Baka isa ba za a yi hawan sallah ka zo ka yi rawani mai ƙaho biyu, domin wannan na sarakuna ne da na 'ya'yan sarakuna, in kai ba shi ba ne kai za a tuɓe ma. Amma yanzu kowane ja'iri sai ya ce shi sharifi ne, jinin annabi ne, kuma baka isa ka ce a'a ba, in kai magana a ce kai maƙiyin annabi ne. Yanzu ku ga wani tumuli kwanan nan da ya bayyana, shi ma sharu ɗin, yau ya yayi bo wancan, gobe ya yayi bo wancan, yana ta raba dala, wai shi ma sharu ne. Kai Allah ya kyauta, Allah ya sa mu gane. Amma duk mutumin da bai da ilimi, duk mutumin da ya nisa da karantarwar Qur'ani da hadisi, ba za ka taɓa ganin ya waye ba. Duk wayensa ba gidaje ne, za ka gan shi ne ƙwaƙwalwar kifi ce da shi, a kutu za a yi ta wasa da hankalinsa. Allah ya kyauta.
Amin. Da lada.
Da haka dai ijma'i ya kullu kamar yadda Imam Nawawi ya ce tun daga zamanin sahabbai hawan da suka biyo bayan su akan cewa lallai shugabancin wannan al'umma na kolin koli a cikin Qurayshawa zai kasance. Wa man khalafa fihi min ahli al-bid'i fa huwa mahjujun bi ijma'i sahaba. Duk wanda ya saba, inji Imam Nawawi, daga cikin yan bid'a ya ce shi bai yadda da wannan ba, to za a kafa masa hujja da ijma'in da sahabbai suka yi. Wa qad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna al-hukma mustamirrun ila akhir zamani. Manzo Allah kuma ya faɗa cewa wannan hukunci haka zai ci gaba har ƙarshen zamani. Ma baqiya fin nas isnani, matuƙar a cikin mutane akwai mutum biyu rakkin rak, To in dai za a shugabantar, in ɗayan ba Quraishi ne, dole shi zai shugabanci ɗayan. Imam Nawawi ce wa qad zahara ma qalahu salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma wannan maganganu da Annabi ya faɗa sun bayyana a fili, an gansu, karamarsa ta bayyana, mu'jizarsa ta bayyana, min zamanihi, tun daga zamaninsa, wa ila al'an, har izuwa yanzu. Wa in kana al-mutaghallibuna min ghairi Quraish malakul bilada, duk da cewa an samu waɗansu waɗanda ba Quraishawa ba sun mulki waɗansu garuruwa, wa qaharul ibada, sun rinjayi mutane akan haka, lakinnahum mu'tarifuna bi anna al-khilafata fi Quraish, amma duk da haka su kansu sun yadda shugabanci asali na Quraishawa ne, haka Annabi ya faɗa. Da ka fasmul khilafa baqin fihim. Imam Nawawi ya ce sunan shugabanci na halifanci ma ya dawwama, ya wanzu a cikin Quraishawa. An gane ko? Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma baqiya minhum ithnan, matuƙar akwai mutum biyu a duniya, ko da su kaɗai ne musulmai, ɗayan ba Quraishi, ɗaya ba Quraishi ba, to ba Quraishan nan shine shugaba. An gane ko? To sannan Fuad Abdul Baqi ya ci gaba da cewa fal muradu min al hadisi, abin da hadisin yake nufi, mujarradu tasmiyati bil khilafa, kawai sunan halifa, halifa da zaka ji ana faɗa, in dai wannan suna ne na musulmai, to a cikin Qurayshawa zai ci gaba da wanzuwa. An gane ko? Lal istiqlal bil hukmi, ba ana nufin duk shugabanci da kujeran shugabanci su za a naɗa ba, a'a, amma dai kujerar halifanci to wannan tasu ce. Ina fata an fahimci wannan. Amma sauran waɗanda ba su kai matsayin halifa ba, kamar ƙananan shugabanni, hakimai, dagatai, masu unguwanni, gwamnoni, to wannan duk ana yi a sauran al'ummomi, a sauran ƙabilun duniya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Manaqib, babu manaqib Quraish, hadisi mai lamba ta 1195, hadithu Jabir bin Samurata, hadisin Jabir dan Samurata, wa abihi Samurata ibn Jundabi ibn Junadata as-Suwa'i, babansa shine Samura dan Junada as-Suwa'i, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, Kala Jabir ibn Samura, Jabir dan Samura ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa yakunu 12 amiran, za a yi shugabanni sarakuna guda 12. An gane ko? To shi Jabir ɗan Samura da shi da babansa suke gaban Annabi lokacin da Annabi yake faɗan wannan hadisin, ya ce yakunu 12 amiran, za a yi shugabanni guda 12. To da Annabi ya faɗi wannan, shi kuma Jabir sai wani abu ya ɗau hankalinsa, sai bai ji ƙarashin zancen ba, kawai dai ya ji wannan iya maganar. To shine faƙala kalimatan lam asma'aha ya.